Ci gaba da tsare malamin addinin Musulunci Sheikh Sani Khalifa Zaria da hukumar DSS ke yi zalunci ne, kuma rashin adalci ne, kuma take doka ne, a cewar Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna. Malamin da hukumar DSS ta cafke shi bisa zargin da ake yi na cewa malam ɗin yana da hannu a juyin mulki. Mun yi tsokaci game da cece-kucen da ya fito na cewa hukumar DSS ta kashe malam ko kuma malam ya mutu a hannun hukumar DSS, kamar da masu rubutu ke wallafawa. Sai dai mun ce babu wata magana da ta fito a hukumance ko daga wajen iyalansa cewa an kashe shi. Inda muka alakanta irin waɗannan maganganu da farfaganda ta waɗanda suke so su yi matsin lamba ga hukumar DSS ko ga gwamnatin tarayya da ta ainihin bayyana halin da malamin yake ciki. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya tsokaci akan wannan batu, yana mai kira ga talaka da su sauya hali, su koma ga Allah, domin Allah ya magance musu azzaluman shugabanni waɗanda ke ci gaba da addabar 'yan ƙasa har zuwa yanzu. Kullum cewa ake sauyi sauyi, amma sauyi ya faskara. Kalaman Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna suna da tsada, kalamai ne masu matuƙar amfani. Mu saurare su daga farko har ƙarshe. Daga baya sai mu ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Bari in yi magana a taƙaice kan wancan bawan Allah. Akwai wani malami, wani Malam Sani Khalifa ko a jihar Kaduna. Malami ne na addinin Musulunci, bare da shi aka je aikin hajji. Duk ga bidiyon sanan, yana taimakawa al'umma, yana koya musu aikin hajji. An ce gwamnati sun kama wannan malami. Idan wannan malami ya yi laifi a matsayinsa na dattijo, a fito a faɗa wa duniya laifin da ya yi, a hukunta shi daidai laifinsa. Amma a riƙe dattijo shekara kusan 70, sama da kwana 100, iyalansa ba su san halin da yake ciki ba, ba wani labari cikakke a kansa, wannan ya saba wa dokar ƙasa kuma ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, kuma musulmai ne kaɗai za a yi wa haka. Abin kawai da yake zuwa kunnenmu cewa wai malamin ya taimaka a yi juyin mulki, kamar yadda nake ji. Mu ba mu san menene ba, amma wai malamin taimakawa ya yi juyin mulki. Tambaya a nan, ku da kuke mulki yau ba 'yan juyin mulkin ba ne? Da wanda ya juyin mulki da bindiga da wanda aka yi zaɓe ya ƙwace, mai bambanci? Duka menene? 'Yan juyin mulki ne. Wannan shine abin da kuke yi. Kai ka ci mulki ta maguɗi, wancan ya zo ta juyin mulki, duk san makal, mai bambanci? A ji tsoron Allah, a sani bayan duniya akwai lahira, bayan lahira akwai hisabi. Wannan malami, Malam Sani Khalifa, dattijo ne, malamin addini ne, yana da mabiya. Idan ya yi laifi, ba mu ce kada a hukunta shi ba, a hukunta shi daidai laifinsa, amma a ji tsoron Allah a yi wa wannan malami adalci. A ji tsoron Allah a yi wa wannan malami adalci. In ya yi laifi a yi masa hukunci, in ba ya da wani laifi a sako malamin nan ya dawo gida wurin iyalansa, a duba shekarunsa da abin da Allah ya yi shi a kai na malinta da ilimin addini. Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na gaba, zan dawo kan ‘yan uwana talakawa. Ya ku ‘yan uwana talakawa, ina so ku ji ni da kyau. Wallahi, wallahi, matuƙar ba mu gyara halayenmu ba, mu ne zamba cikin aminci, mu ne zalunci, mu ne munafurci, mu ne annamimanci, mu ne mugunta, mu ne baƙin ciki da munanan halaye. Tsakani ga Allah ba za mu samu sauƙi akan halin da muke ciki ba, sai ma abin da ya gaba. Mu ga kanmu gaskiya. Ba mu da kirki. Eh, talakawa, idan wani talaka ya kuntuka bala'i sai kai mamaki, ga baƙin talauci, ga baƙar zuciya, zuciya ba alheri. To mu ma mu gyara halayenmu. Sakamakon gyaran ɗabi'unmu, Allah zai kawo mana shugabanni na ƙwarai. Ba mu za mu yi wa kanmu faɗan ba, Allah ne zai mana. Da na ji wani yana cewa APC sak, na san wawa ne. Da ka ji wani yana ADC sak, ka san sakarai ne. A ƙwarai kuwa, mai hankali zai ce sak? Mai lafiyayyen hankali, ba wani sak, babu. Idan za ku yi aiki da hankalinku, ku yi. Idan aka tashi zaɓe, ka je ADC ka zaɓo na ƙwarai, ka je APC ka zaɓo na ƙwarai. Ba wata jam'iyya ta Allah. Ba jam'iyya ta Allah, ba ta. In dai jam'iyya ce ta Allah, ba ta. In jam'iyyar Allah za a yi, to a dawo kitabu wa sunna. Amma in ba wannan ba, ba wata jam'iyyar siyasa ta Allah, dukkan su ɗaya ne. Ba APC sak aka yi bayo ga halin da muke ciki?
Sai kuma saboda rashin hankali a sake APC sak. Annabi bai ce ba a cizon mumini sau biyu a rami ba? Idan kuma ka ce APC ba iya ba, a yi ADC sak, ai haka za ta ɗebo mana bola da datti ta ƙara kawo mana irin waɗannan mutanen. Ko ba shi ba ne? Don haka ku yi aiki da hankali. Idan mutumin kirki ya zo jam'iyya mai lema, ka je ka zaɓo shi. Idan na ƙwarai ya zo jam'iyya mai masara, je ka zaɓo shi. Kai, idan jam'iyya mai alade ya fito, ka zaɓi mutum don kirkinsa ba don jam'iyyarsa ba. Duk wanda ka ga yana siyasa kan jam'iyya, to ba ya dai da hankali, bai san ciwon kansa ba. Da haka ire-irensu ne za su jefa al'umma cikin fitina, su sake zaɓo mana kara da kiyashi ɗaukan marasani. Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, yanzu dai kowa ya ji a jikinsa, ƙila mun yi hankali. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya shi, ba ka samun mai ɓatar da shi. Wanda Allah ya ɓatar da shi, ba ka taɓa samun wanda zai shirya da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammadu bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyoyinsa da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu imani, yanzu mun shigo watan 10 da ake ce ma watan Shawwal, wata daga cikin watannin Musulunci. Dama dai Allah ya faɗa mana cewa inna iddata shuhuri inda Allahi, lalle ƙirgen wata a wurin Allah, 12 shaharan, wata 12 ne a cikin littafin Allah. Watan Musulunci wata 12 ne, daga Almuharram zuwa ainihin Zulhijja. Wannan wata da muka shigo shine watan 10 a cikin jeren giyan watannin Musulunci. Watan 10 shine watan Shawwal, wanda a wannan wata ana samun ibadoji guda biyu, ibada guda biyu. Ibada ta farko, ana yin azumin kwana 6 wanda manzanmu Annabi Muhammad ya sunnanta, ya ce wanda ya azumci Ramadana sannan ya yi azumin kwana 6 a cikin watan Shawwal, kamar ya azumci shekara ne gaba ɗaya. Don haka kada wani ruɗaɗɗe ko wanda yake da wauta ya ce maka wai azumin kwana 6 wahalar banza kake yi. A ce Annabi ya sa ka wahalar banza? Annabi Muhammad kuma ya ce a yi abu, kuma wannan abin ya zama wahalar banza? Anya wannan magana akwai hankali cikinta? Don haka azumin kwana 6 ga wanda ya samu iko, ba dole, amma wanda ya samu iko a wannan wata ya azumci kwana 6 wanda ake yi na sittu Shawwal. Allah shi ba da iko a yi, kuma Allah ya ba da iko a yi domin sa. ‘Yan uwa, ibada guda biyu ake manya ake farawa a wannan wata. Daga ciki akwai albada'u bin rihlati ila baladil haram. A wannan wata ne masu ƙoƙari suke fara tafiya garin Makka domin su yi aikin hajji. Eh, domin su yi aikin hajji. Aikin hajji yana farawa daga watan 10. Aikin hajji yana farawa daga me? Daga wannan wata na 10. To kaji, tun daga wannan wata ake fara aikin hajji, domin aikin hajji ya kasu gida uku: akwai ifradi, akwai kirani, akwai tamattu'i. Kowane kuma yana da yadda ake yin sa. Allah ka sa da mu za yi. Wannan farilla ta hajji ta zo muku cikin marmari da kyawu, ga rahama ga gafara. Wanda bai san ya shirya ba, maza ya je ya shirya. Wannan ibada ta zo ta tuna mana da babanmu Annabi Ibrahim a lokacin da Allah ya umarce shi da shi da ɗansa Annabi Ismail. Ya umarce su, Allah ta'ala ya ce wa izbawwa'na li Ibrahima makanal baiti. Ka ambata musu, ya kai Annabi Muhammad, lokacin da muka nuna masu gurbin ɗakin Ka'aba. Ɗakin ya rushe, amma ga gurbin shi nan. Allah ya nuna wa Annabi Ibrahim cewa a sake tada ginin wannan ɗaki don a dawo da bauta a wannan ɗaki. Amma daga cikin sharaɗin bauta, Allah tushrik bi shay'a, kar ka haɗa ni da kowa, kar ka je aikin hajji kana kiran wani wanda ba Allah ba, ana kiran Allah kana kiran shehu saboda asara, shi kuma shehu ya kirawa ha ikon Allah. Ai ko tafiya ake yi ana shirin tsira, kowa yana kama bango, kai ka kama bayan wani, ya zame ya baka. Ka kama Allah ka rabu da shehu, to kaji ba abin da shehu zai maka. Rabu da shehu ka kama ubangijin shehu, shi ke bullewa. Wannan gida wanda ya fi kowane gida daraja da girma shine wuri na farko da Allah ya kafa domin ibada, wuri mafi tsarki shine ɗakin Allah mai alfarma a Makka kenan. Allah ta'ala ya faɗa cikin suratu Ali Imran aya ta 96 yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nas, lallai ɗaki na farko da aka kafa wa mutane don ibada, ɗakin yana nan a Makka, ɗaki ne mai albarka, sannan shiriya ne ga mutane. Fihi ayatun bayyinatun. A wannan ɗaki idan ka je za ka ga ayoyi bayyanannu. A nan ne za ka ga maƙamu Ibrahim, inda annabi Ibrahim ya tsaya a lokacin da ake ginin ɗakin Ka'aba. Wa man dakalahu, wanda ya shiga wannan ɗaki ya aminta, Allah ya amintar da shi. Duk wanda ya shiga, ko da nan ya kashe mahaifinka, in ka gan shi a nan ba za ka kashe shi ba saboda aminci. Amma a wannan ɗakin wani zai yanke aljihu. Ina mamakin wanda zai yi sata a gaban ɗakin Allah. Wato a nan duniya ka mai da zuciyarka, ko mai mutum ya aje, duk abin da wani ya aje ba ruwanka da shi. A ba Allah ya bashi ba, ni ba bawan Allah ba ne, sai in je wurin Allah ya bani. Babu maganin sata a duniya irin haƙuri. Duk abin da ka gani ba naka ba ne, yi banza da shi, kar ka taɓa. Amma a je ɗakin Allah ka cire ma wani kuɗi, ya koma yana ihu yana kuka, ya rasa abin da zai yi. Kai malam, kai ka san ka taɓe. Wuri ɗaya ne kawai in kai niyyar zunubi Allah baya ƙyale ka. Ko ina kai niyyar saɓon Allah ka zo ka fasa, Allah zai baka lada na wanda ya fasa saɓa masa. Amma idan kai niyya za ka saɓa wa Allah a haramin Ubangiji, niyya kawai, Allah ya alƙawari ya ce sai ya maka azaba. Niyya kawai. Amma wani ba niyyar ba sai ya zartar. Kaga wani yana kai duka a haramin Allah, wai an tare shi, an tare masa hanya, don haka bari ya kai naushi. Kai, jahilci mugun ciwo. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka lokacin da aka gama ginin wannan ɗaki, Allah ya umarci annabinsa annabi Ibrahim cewa ya yi shela, ya kwala kira a duniya, wa azin fin nasi bil hajji, kai wa mutane shela, jama'ar duniya ku tawo aikin hajji. Allah ya ce kai shela, ya atuka rijalan, za su zo ma wani da kafa, don ga shiga ɗakin hajji ɗin, ga shiga ɗakin Ka'aba, Allah ya sa gidansa na kusa. Ya tuka rijalan, wasu a ƙafa za su zo, wa ala kulli damirin, wani akan tsamurarren raƙumi, haka dai zai ƙoƙari ya kawo kanshi. Ya tina min kulli fajjin amik, daga kowane kwararo, daga kowane yanki mai nisa, wani ai kilomita 100 kaza, wani ai awa 6, kai wani ma ai awa 12 yana ɗirka tafiya a jirgin sama don kawai ya je ɗakin Allah. Allah ta'ala ya ce liyashhadu manafi'a lahu, don mutane su halarci amfanin da ake samu. Ka ɗebi kayan kasuwanci, abin da ka san babu a can, ka yi guzurin sa nan, ka je ka sayar ka samu kuɗi. Allah ya yarda kai haka. Bayan ka samu kuɗi kuma ka yi aikin ibada ka samu lada. Kai wani aiki sai Allah, ga lada ga
Cin wa masu kallo, Allah muku rahama, hakika maganin malam haka suke. Yanayin da aka bar Sheikh Sani Khalifa Zaria a halin yanzu yanayin da bai dace a ce an ainihin ƙyale malamin addini mai shekaru mai mabiya a cikin irin wannan yanayi ba tare da wani bayani da ya fito daga ɓangaren gwamnati cewa ga takamaiman laifin da ya aikata ba. Abin da malam ya faɗa cewa babu bambanci tsakanin wanda ya juyin mulki ta hanyar amfani da ƙarfin soji da wanda ya juyin mulki ta hanyar magudi. Wannan a wajen Allah haka al'amarin yake, kuma ranar gobe alkiyama shugabanni waɗanda suke kwacen mulki za su yi bayani. Nasihar malam tana da kyau a ce saƙon ya yi yawa, ya yi yawo har ta kai ga ya kai ga shugabanni, domin watakila wanda yake da rabo zai iya ɗauka. Sai dai shugabannin Najeriya da yawa daga cikinsu kai ka ce kamar wa'azi baya musu amfani, babu abin da ke ƙara musu sai kashewar zuciya. Da wannan nake cewa babu yaran da suka fi ji sama da ku fita ku yi ƙuri'ar zaɓe, a ku fita ku yi rijistar zaɓe. Idan zaɓe ya zo, ku yi ƙoƙari ku yi amfani da ƙuri'a ku ku kawo sauyi. Wannan shine shawarar da ake ba dukkan ɗan ƙasa. Kamar da malam ɗin ya shawarce mu da cewa mu yi mutum, kada mu ce za mu yi jam'iyya. Duk wanda yake jam'iyya haka ba zai iya kai shi ga kafirci, domin ya kwa bautar wannan demokuraɗiyya ko wannan jam'iyya ɗin. Adalci da hankali da addini shine mutum ya duba nagarta da cancanta, wanda zai hidimta wa 'yan ƙasa, ba wanda zai zo ya zame wa 'yan ƙasa alaƙaiƙai ba. Kakka ruɗu da wani abu da za a baka wanda zaka lashe na ɗan lokaci, wanda zai jefa ka cikin wahalar shekaru 7 ko ma shekaru 4 ko ma shekara 8. Da wannan nake cewa nasiha ce ta gyara kayanka, idan kunne ya ji, jiki ya tsira.